Tarayya ta karyata zargin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na cewar ta fi fifita yankin kudancin Najeriya sama da arewaci, inda mata ce alkalima sun bayyana yankin arewa ya fi gudanci da moruwa da manyan ayyukan titina. Har ma gwamnatin tarayyar ta ce Kwankwaso ya gaggauta janye kalamansa na ɓatawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suna.
Abin da aka ware wa Ministan Agriculture da kuma ma'aikatar samar da ruwa ta ƙasa baki ɗaya, ai duk arewa ne, da madaman nan duk arewa ne. A ina ake yin noman nan ba arewa ba? Taraktar nan gaba ɗaya arewa aka kawo ta. Abubuwa da yawa da aka kawo arewa, amma yan adawa ba sa kallon wannan.
Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce gwamnatin Tinubu ta samu nasara wajen yakar 'yan ta'adda, inda ya ce dakarun ƙasar sun yi nasarar halaka waɗanda suka zamarwa yankin arewacin Najeriya ƙadangaren bakin tulu.
Mu kuma muna ganin waɗanda ma suke cikin wannan ta'addancin nan, lokaci ya yi su tsaya su daina, su bar wannan. Sun ga abin da ya faru da 'yan uwansu. Ba wai dole mu muna son a zubar da jini ba ne, no, muna son zaman lafiya.
Tinubu ya wuce, mu muka yadda, mu muka amince, saboda mun samu sauƙi da yawa na rayuwa.
Don haka Sanata Barau, muna baka shawara, in dai ka kuskura ka ce zaka fito takarar gwamna aka hana Nasir Gawuna takara, wallahi gwara Abba Kabir Yusuf ya zarce da Sanata Barau Jibrin ya zama gwamnan jihar Kano.
Ahalin siyasar jam'iyyar PDP sun ce ba su taɓa ganin wata gwamnati da take farfaganda da ƙaryar ayyuka sama da gwamnatin Kwankwasiya ba, inda ma Aminu Gurgu Mai Fulo ya ce lokaci ya yi da al'ummar jihar Kano za su dawo daga rakiyar gwamnatin Abba.
Wannan aika-aikar da kuke da aikin Baba Giwa da kuke a jihar Kano, kun ciyo bashi dala miliyan 6, ba ku kare kan a wajen al'ummar jihar Kano ba, sai zagi da cin mutunci.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Da alama dai kalaman tsohon gwamnan Kano madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kan gwamnatin Tinubu ke nuna wa yankin arewacin Najeriya wariya bai yi wa da yawa daga cikin ahalin gwamnatin daɗi ba. Wanda ma ta sanya gwamnatin ke ci gaba da fito da ayyukan da ta yi wa yankin arewa don nuna wa kuciya bakar cewar babu wani nuna bambanci kamar yadda wasu 'yan siyasar ke yaɗawa. Wannan ce ta sanya ministan ayyuka Sanata David Umahi ya karyata zargin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya yi na cewar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na nuna wariya wajen gina hanyoyi, inda ma ya fi mayar da hankali a kudu fiye da arewacin Najeriya. Ministan ya ce wannan ikirari ba gaskiya ba ne kuma yaudara ce da ke nufin tunzura al'ummar arewa da neman suna don hawa kujerar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda al'ummar arewa ke martaba shi a matsayin shugaba. A cewar ministan, shugaba Tinubu na gudanar da ayyuka a dukkanin yankuna guda shida na ƙasar nan, kuma arewa ce ke da mafi yawan ayyukan hanyoyi da yawansu ya shallake tunani. Ya kuma buga misalai da dama na hanyoyin da ake ginawa a arewa, ciki har da hanyar Sokoto zuwa Badagry da kuma hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano da kuma hanyar Jigawa zuwa Katsina zuwa Kano da ma hanyar da ake gudanarwa a yanzu ta Kano zuwa Maiduguri. Ministan ya bayyana cewar jimillar hanyoyin da ake ginawa yanzu arewa na da kilomita 756, yayin da kudu ke da kilomita 409. Ya ce wannan bayani ya nuna adalcin da gwamnatin Tinubu ke yi wajen rarraba ayyukan ci gaba, kuma kalaman Sanata Kwankwaso na iya haddasa baraka a tsakanin 'yan ƙasa, saboda haka ma ya buƙaci Kwankwaso ya janye waɗancan kalaman nasa tare da neman afuwa ga al'ummar Najeriya, musamman ma ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan da gidauniyar Sir Ahmadu Bello ta shirya babban taro a Arewa House da ke Kaduna, inda aka tattauna muhimman batutuwa da suka shafi zaman lafiya da kuma hanyoyin ci gaban yankin Arewa da ƙasa baki ɗaya. Taron dai na kwanaki 2 ya samu halartar wakilai daga gwamnatin tarayya da gwamnoni da shugabannin tsaro da masana ɓangarori daban-daban. Babban jigon wancan taro shine inganta dangantakar gwamnati da 'yan ƙasa domin cika alƙawurkan zaɓe da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaukar wa 'yan ƙasar, musamman ma arewacin Najeriya.
Wakilan gwamnatin tarayya dai sun bayyana yadda ake ci gaba da aiwatar da gyare-gyaren tattalin arziki da tsaro ta hanyar dabarun haɗin gwiwa da al'umma. A wajen wancan taro dai an yaba da yadda wasu manyan ayyuka ke tafiya kamar layin gas na AKK da nasarar haƙo man fetur a Kolmani. A ɓangaren tsaro kuwa, taron ya jaddada buƙatar amfani da hanyoyin da ba na ƙarfin soja kaɗai ba, irin su shigar da al'umma cikin shawarwari da haɗin gwiwa da sarakuna da malaman addini da kuma kafa masana'antu a karkara domin rage zaman banza. Haka kuma an buƙaci ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin jihohin Arewa da gwamnatin tarayya don daƙile matsalar tsaro da kuma talauci da ke addabar al'ummar arewacin Najeriya. Taron ya yanke shawarar cewar zaman lafiya da haɗin kai na buƙatar gaskiya da adalci da tabbatar da raba albarkatun ƙasa bisa daidaito da kuma adalci ba tare da nuna wariya na wani ɓangare ba. Mahalarta taron dai sun jaddada buƙatar haɗa kai tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya domin tabbatar da tsaro mai ɗorewa, tare da ci gaba da aiwatar da sauye-sauye da suka shafi tsaro na tarayyar ƙasa. Cikin wata tattaunawa da ne da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce a yanzu gwamnatin Tinubu ta ci nasara mai gwaɓi kan harkokin da suka shafi ɓangaren tsaro.
Da kafin mu shigo, a kusan abubuwan da muka samu, 'yan ta'adda musamman kamar wanda ake kira terrorist suna attacking wurare da yawa, su yi attacking prisons namu, su yi attacking sojoji har cikin Abuja, su yi attacking train, su yi attacking wurare. Tun da muka shiga, Allah ya ba mu sa'a, kusan mu yi magani. Yanzu ba in wuri ɗaya wanda za a ce a yi terrorist attack tun da wannan gwamnati ta hau. Ɗaya terrorist attack bai faru ba, ba fafurin banda wanda ake yi a cikin yaƙi, kamar a ce a wajen Maiduguri wanda a buga wannan ya buga. To irin wa'annan cikin yaƙi yake, amma dai a zo kamar da a zo a yi attacking train ko kuma a yi attacking prison ko kuma a attacking wurin addini, ko ɗaya tun da wannan gwamnati ta shigo. Wuraren da kuma 'yan ta'adda musamman kamar an da ake kira bandits da kuma suke kidnapping, an yi aiki, an yi magani da yawa. Kusan zan ce shugabanni wanda ake kira su kacalla kacalla da mataimakansu sun kai 300 wanda Allah ya sa yau ba sa tare da mu, waɗanda suka yi ta wannan abubuwa mugunta na ta'adda. Ana cikin aiki, shi yasa ba mu cika magana ba, amma da muka fita yau mun fita hotuna da sunaye da garuruka da wuraren da da baka isa ka shiga ba, amma alhamdulillah yanzu za ka shiga. Shine muka yi yau, kuma muna cikin aiki mun sake tabbatawa mutane da yardan Allah a sani akan cewa akwai mutane da suke aiki a ƙasar nan. Muna da niyya ba za mu daina ba sai mun samu biyan buƙata kamar yadda aka ba mutane tabbas akan cewa za a yi wannan aiki. Wannan wasu abubuwa suna shekara da shekaru ana yi, shekara 7, 10, wasu wurare ma ya kai kusan shekara 20. Wannan gwamnatin din kusan shekara 2 ne suka yi, kuma an samu nasarori. Abubuwan da ake yi ana tafiya ne. Idan ka ga yadda Zamfara take da da kuma yadda Zamfara yake yanzu, akwai samun ci gaba ƙwarai abubuwan da ake ciki. Mu kuma muna ganin waɗanda ma suke cikin wannan ta'addanci nan, lokaci ya yi su tsaya su daina, su bar wannan. Sun ga abin da ya faru da 'yan uwansu. Ba wai dole mu muna son a zubar da jini ba ne, no, muna son zaman lafiya, muna so kowa komai ya koma yadda aka saba. Muna faɗa musu musamman mun fitar da wannan su gani abin da yake faruwa da mutane wanda suke cikin wannan abubuwa ne. Muna so su dawo, muna so su bar wannan abubuwan nan. Ko ma su da kansu sun sani akan cewa addini mu bai yarda da haka ba. Mutane ba su ba kusan mutane ɗaya ne, amma a dinga kashe kashe juna. To yawanci abin da waɗanda suka mutu ma yawanci daga Zamfara ne ai. Sun da su 'yan ta'addan ne sun sani. Muna gani a wannan abin da muka yi yau ɗin nan zai fitarwa kowa ya sani, mutanen Zamfara su sani an yi aiki, waɗanda suke cikin wannan abun kuma su sani akan cewa lokaci ya yi da za su ce ya isa haka, su daina. Mu muna neman zaman lafiya ne, amma da yardan Allah ba za mu huta ba sai Allah Ubangiji, sai Allah ya taimake mu mu samu ƙarshen wannan abu.
Yanzu ka yi batun 'yan bindigan nan, ka yi kira gare su da su dakatar da abin da suke yi. Za a iya cewa ana so su miƙa wuya kenan, su ajiye makamansu?
Tabbas, su ma sun san abin da ya kamata kenan. Ba dole ba ne. Me dalilin da kullum kuna cikin fada, kullum ana cikin kashe ku, kullum kuna cikin zalunta mutane? Don me? A tsaya mana daina wannan abu. Wa yake son kashe mutum? Wa yake nema kullum ana zubar da jini? Mu muna neman su daina.
Malam Nuhu Ribadu kenan, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Wannan na zuwa ne a lokacin da wasu ahalin gwamnatin ke ganin irin waɗannan ci gaba da Tinubu ya samar dole ne a jinjina masa, ganin yadda shekaru 2 na mulkinsa ya samar da nasarori kan harkokin da suka shafi inganta al'ummar arewacin Najeriya. Honorable Rabiu Suleiman Bichi na daga cikin waɗanda suka halarci wancan taro, ya bayyana cewar al'ummar arewacin Najeriya su sha kurminsu, domin gwamnatin Tinubu na yin ayyukan da ya zama tilas al'ummar arewan su ce madalla.
Wato kamar yadda ka sani, in shugaba na aiki mai yawan gaske, wato ba ma tsayawa a gane ma aikin nan, ko musamman inda muka da yan adawa da suke ƙoƙari suke son kansu ba son kasa ba. Domin za ka kasa daga fara gwamnati sun zo sun haɗa kansu ce sun kau da shi kawai daga farawa, bayan a shekarun nan guda 2 ayyukan da ya yi musamman a ɓangaren arewa da ake sha kamar ba a yi ba. Gashi nan kowa zai gani. Yanzu misali jiya an faɗa cewa ministocin da aka daga arewa sun wanda aka daga kudu, amma ba wanda yake faɗa wannan. Haka wanda aka naɗa wanda suke kula da ma'aikatu da suke tafi da aikin gwamnati duk kusan kai ɗaya ne da mu da yan kudu, amma ba wanda yake faɗa wannan. Sai dai kawai mu da maganar ba a yi mana kaza, ba a yi mana kaza ba. Sai ka duba yanzu abubuwan da aka lissafa ana, kowa ya tabbatar cewa mai girma shugaban kasa kuɗin da ya kashe ma a samar da hanyoyi ya fi kashewa arewa maimakon a kudu. Kuɗin da ya kashe a ɓangaren aikin gona, domin na ake yin aikin gona, ya fi abin da ya kashe a kudu da abin da ya kashe a arewa. Saboda haka abubuwa ne da yawa waɗanda aka duba, ga sanan ba ƙarya bane, gashi nan an nuna, kowa ya gani, kuma wanda suke wurin sun gani yana yi. Misali magana hanyoyi da ake magana, ana magana hanyar nan ta duk mu samu moyan Kano, ai muna ganin hanyar jirgi da ake wuce to da ta wuce har Maradi, duk mun gani, ba wai wani abu ne ɓoye. Duk wanda yake so ya gani ya je ya gani, gashi nan a Kiru da wannan da Kiru da Yako, dan ka je ka ga hanyar jirgi nan kowa yana ganin da an yi nisa akan, dan ka zo Kano gashi nan ana yin ta. Duk wani abu ne waɗanda suke su yan adawa ba sa zuwa su ga abin nan. Su dai da an samu gwamnati sai a ce mu bari mu kuma yanzu mu ba ne, bari mu je mu hana wanda ya samu aiki. Abinda wannan abu ya faru kenan, kuma muna ganin alhamdulillah ga gaskiya ta fito a wannan wuri, kowa ya fito ya faɗa. Kamar yadda nake faɗa yanzu, abinda aka ware wa ministan agriculture da kuma ma'aikatar samar da ruwa ta ƙasa baki ɗaya, ai duk arewa ne, da madaman nan duk arewa ne, kuma duk ana aka ware, duk a wannan aka ware wannan kuɗin ake wannan aiki. Kuma mu mun je mun sa ido mun gani an ba yanzu gashi an shigo da wato tarakta ta noma. A ina ake yin noman nan? Ba arewa ba? Tarakta nan gaba ɗaya arewa aka kawo ta. Abubuwa da yawa da aka kawo arewa, amma yan adawa ba sa kallon wannan. Saboda haka shugaba yana cikin matsala ko da yaushe, domin shi ne shugaba, amma aikin da ya yi wa arewa, duk wanda ya bi tsarin da duk wanda ya bi abin da aka faɗa yau ɗin nan a nan wuri, ya tabbatar cewa shugaban ƙasa ya kula da arewa sosai mata.
Honorable Rabiu Suleiman Bichi kenan, shugaban hukumar raya yankin kogin Haɗeja Jama'are. Gaba ce da ƙasa-ƙasa wasu ahalin siyasar ke ci gaba da bayyana mamakin su kan yadda masu hamayya da gwamnatin ke cewar matsayin da gwamnonin jam'iyyar APC suka ɗauka na cewar suna goyon bayan Tinubu ya sake zarcewa a kakar zaɓen shekarar 2027 akwai sake a ciki. Adamu Abdullahi Karkasara, mataimaki na musamman ga Sanata Barau, ya ce masu wancan tunani ya kamata su gane irin ci gaban da suke gani da idanuwansu.
Wai mutanen nan da suke ta wannan zance, wai an ce wai an yadda Tinubu ya wuce, gwamnoni sun ari baki, gwamnoni sun yi kaza. To gwamnoni da suka faɗi wannan abun nazari suka yi. Yau a Najeriya nan gabaki ɗaya kaf da waɗancan da suka yi haɗaka gungun tsofaffin waɗanda suka riƙe mukamai daban-daban a ƙasar nan, dukkanin suka ɗauko min tun daga kan Atiku Abubakar har zuwa na ƙasansu, me suka kawo wa talaka wanda yake jin daɗi, yake alfahari da shi, yake farin ciki na sauƙin rayuwa lokacin da suka samu damammakin su na mukamai da suka riƙe? Me suka sassauta mutane a Najeriya? Lokacin Obasanjo ba lokacin da aka tagayyara ɗan arewa, aka ringa yan arewa ritaya, aikin soja, aikin ɗan sanda, aikin kwastam, aikin jami'a, gwamnatoci, ma'aikatu daban-daban. A lokacin Obasanjo wace rawa irin sa Atiku Abubakar suka taka? Ballantana wannan tsohon gwamnan na jihar Tamu, Gwadugun Kwankwasiya, wanda Obasanjo yake ce masa son, me suka taka? Za ku zo duk kuna magana wani wai an ce Tinubu ya wuce, Tinubu ya wuce, mu muka yadda, mu muka amince, saboda mun samu sauƙi da yawa na rayuwa. Masara, abinci shine matsalar talaka. Tsaron nan gurare da yawa wallahi azum an samu sauƙi, hanyar Abuja nan an samu sauƙi, abubuwa da yawa an samu sauƙi. Abu ne ka toshe can, can ya kole can, ka wuce kaza, me ba a yi ba a baya? Me dan Najeriya yake? Ballantana wannan mutum mai rawar kai Solomon Dalung ɗin da muke zargin tun da ka samu ministan ka shekara 4, dama kan ka samu surutai kai ta yi kamar da gaske zaka iya, aka baka minista ka kasa komai, ka kasa taimakon matasa, ka kasa.
Yi musu komai, ka kasa kawo musu komai. Yau kai kake da baki da aka ce wani wai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ba ku da wani baki saboda ba ku da tsarkin da za ku zo. Dukkanin ku ba wani mai tsarki a duk tsarin waɗanda suke sukar Tinubu cewa wai Tinubu kai yi kaza, kai yi kaza. Mu muka gamsu, mu muka yadda shinkafa ta sakko, masara ta sakko, fulawa ta sakko, zuga ya sakko, kayan abinci suna sakkowa. Tinubu ka wuce ka maimaita, muna kyakkyawan zaton shekarun gaba za su bi na baya.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau I Jibrin. Sai dai yana wannan jawabi ne a gabar da muka karɓi bakuncin Abdulaziz Maijuli Sheka, inda ya ce babban kuskuren da al'ummar jihar Kano za su yi da kuma siyasar jam'iyyar APC shine ba wa Sanata Barau takarar gwamna a kakar zaɓen shekarar 2027.
Ita harkar gidan Sanata Barau Jibrin harka ce ta 'yan kayi nayi, saboda zargi zarge sun yi yawa a cikin sabgar gidan Sanata Barau Jibrin. Yanzu ka kalli yadda ake kai masa 'yan TikTok, 'yan nanaye, 'yan Kannywood, 'yan Facebook, su ake kaiwa ake karɓar su, waɗanda majoratin su in ka tara su ba su da voters card ta zaɓe. Majoratin su ba za su iya sa a zaɓe shi ba, kuma ba za su iya sa kar a zaɓe shi ba. Mutane ne waɗanda sun fi gane harka ta social media, ba harka ce ta siyasa ba. Harkar siyasa a nemo 'yan siyasa, amma gidan Sanata Barau Jibrin nan da kake gani, in dai an tafi a haka, ni na san cewar babu inda wannan sabgar da ta je.
Amma wai kai ma da ba a gidan Sanata Barau din kake ba ne?
A to, an taimake ni ne a sabgar nan. Ita wannan harkar ai a duniya ake biyan ta, ba a lahira ba. Babu wanda ya isa ya ce ranar gobe kiyama zai taimake ka, kowa nafsi nafsi ce. Kaga a duniya ake biyan ribar siyasa, dan haka mu ba a taimake mu ba, amma an yadda a ɗebi 'yan Kannywood, 'yan TikTok a kai su, irin su Habu Taɓule. Kuma Habu Taɓule nan in ka ɗauko shi a karan kansa ma, ka ce masa yau ya kawo ƙuri'ar matarsa ta zaɓi APC, ba zai iya ba.
Amma ba siyasar kenan ba, ya ɗauko wancan, a ɗauko wancan, kowa ya dawo gida a haɗa a zama tsintsiya maɗaurin kiɗa.
Wace ai wannan tsintsiya ce matattun mawargaza harkar, saboda ai in ka kalli 'yan gwagwarmaya waɗanda suke kare muhibba ta Sanata Barau, ai ba a taimake su ba. Kuma sanatan nan mu mun kasa gane cewar shin yana ma ƙaunar 'yan rediyon ko baya ƙaunar su. Yau ya zauna da 'yan social media, ya ki zama da 'yan rediyo. Kuma 'yan rediyon nan tun daga G7 muke bin sa. Kaga ko ibada ce ya kamata a ce mun samu certificate na shiga cikin aljanna a harkar nan.
Wasu za su ce siyasa ce fa, kamata ku yi haƙuri kuma wata ran za ku amfana.
Shi haƙuri yake yi? Duk wannan harkar yau ka ji an ce Barau ya bada mashin 1000, gobe a ce ya bada mota 700, gata a ce ya ɗebi yara ya kai su makaranta. To su 'yan rediyo kaya za su ci? Ai ya kamata a fito a taimake su. Ai da arziki a garin wasu gwara a garin ku kuma a karan kanka. To ba a taimake mu ba. Ya kamata sanata, muna baka shawara, magana ta Allah, ka fito ka taimaki 'yan rediyo.
Amma Mai Juli, kai fa ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso ne kuma ɗan Kano ta tsakiya, ina ma abin da ya shafe ka yankin Kano ta Arewa?
Ai shi Sanata Barau Jibrin yana wakiltar Najeriya ne, deputy senate president ne fa. Kaga muna da haƙƙi a kansa. Shi isa zarge-zarge suka yi yawa. Sanatan nan shi dai ba za ka taɓa jin sa ya kawo ƙuduri na kare al'umma, na cewar a cire al'umma daga cikin wannan mawuyacin halin da suke ciki ba. Shi ba za ka taɓa ganin sa a wannan layin ba. Don haka Sanata Barau, muna baka shawara, in dai ka kuskura ka ce za ka fito takarar gwamna aka hana Nasir Gawuna takara, wallahi gwara Abba Kabir Yusuf ya zarce da Sanata Barau Jibrin ya zama gwamnan jihar Kano.
Abdulaziz Mai Juli Sheka kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai kuma ahalin siyasar jam'iyyar PDP irin su Aminu Gurgu Mai Fulo ya zo da zazzafan martani ga ahalin siyasar Kwankwasiya, inda ya ce Kwankwasawa suna yaɗa farfagandar ayyukan da gwamnatin jihar Kano ta yi wanda al'umma ba su gani a ƙasa ba.
Ba a taɓa gwamnati wadda take cike da propaganda da zarge-zargen da ba ta iya kare kanta wajen masu zargin ko kuma al'ummar jihar Kano irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Bi misali, ba ni Dr. Baffa Bichi, wanda ya ce yana da takardu na almandana da sarrai da wawure dukiyar al'ummar jihar Kano. In ji Dr. Baffa Bichi. Saboda haka ya ce an ba shi umarni ga gwamna ya bai shugaban gwamnatin da ya tsuguna haife ta naira biliyan 2 duk watan duniya. Gwari-gwari saboda ɗan ƙauye ɗan wana. Naira miliyan 2,000. Ina maganar tsarkin naku? Ba ku iya kare kanku a wajen al'ummar jihar Kano ba, ba ku kare kanku a wajen Baffa Bichi ba, ba ku kai shi kotu ba, sai zage-zage da cin mutunci. Ba ni Usman Alhaji ya ce wannan aika-aikar da kuke da aikin Baba Giwa da kuke a jihar Kano na cika baki da surutu, kun ciyo bashi dala miliyan 6. Usman Alhaji, ba ku kare kansa a wajensu ba, ba ku kare kanku a wajen al'ummar jihar Kano ba, sai zagi da cin mutunci. Hasali da Allah ya so saka Usman Alhaji, sai kuka Warware masa wata sarauta inda yake sarauta wani bagire. Duk duniya za ta yadda maganar Usman Alhaji gaskiya ce. Ba na Dan Bello wanda kuka rusa cewar ilimin jihar Kano da ruwan sha wajen cutar da shi. Ba mu taɓa samun ruwan sha mun cutu irin wannan gwamnatin, ko ta Ezekiel Kuka ta taimake mu wajen ruwa. Haka domin Onanya balle Dr. Malam Ibrahim Shekarau, har yanzu matatan ruwansa ake samu ake sha. Saboda haka nan ma Dan Bello sai zagi da cin mutunci, ba ko ya kare kansa ba. Ba na shaware da ya zargi shugaban gwamnatin wajen almundahana da wawure dukiyar al'ummar jihar Kano. Kuɗin 5 kilomita ne a kuɗin zai kasa da muka masa white paper. Wataƙila irin wannan shawari ya ji ya ɗauki wannan kalmar ya ta ɗora wannan shugaban gwamnatin takarda alaƙaƙai wadda ya wawure dukiyar al'ummar jihar Kano, muka yi masa white paper. Nan ma shawari sai zage, sai cin mutunci, wai surutu, wai sun yi titina, sun yi kaza. Alhaji, kun taɓa ganin an yi titi ba shoulder ba drainage kamar titin nan na zuwa? Kuma titin duniya da ka sani baki sai ne, amma na duba, ni ba makaho ba, gurgu ne, na ga titin nan kamar farfari ne. Saboda haka ba wani abu da za ku ga al'ummar jihar Kano dangane da tsarkin ku.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan daga jam'iyyar PDP jihar Kano, wanda kuma da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako.